Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo.
Tumadala masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tarihi kenan tare da Ummi Muhammad daga jihar Ondo. Barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fa'iza.
Insha Allah.
To madalla, jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe na wannan shiri, wato tattaunawa da bako na musamman, wanda shirin ke gayyato fitattun mutane domin tattaunawa da su akan wani maudu'i na musamman. A yau za mu duba batun wato zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu, waɗanda waɗansu jam'iyyun sun kammala, waɗansu suna kan yi, waɗansu kuma za su yi nan gaba. To a yau dai mun gayyato wato Honorable Umar Musa Gital domin duba waɗannan batutuwa da ma waɗansu abubuwa da suka danganci siyasa a wato da suka danganci siyasa ko makamantan haka a farfajiyar Najeriya ɗin. A Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da Umar.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
To masha Allah. Yawa.
Insha Allah.
To ranka daɗe, ga yadda ko da yake fafutukar da kake ta yi a matsayin kama na shugaban wato ƙungiyar matasa, dattawan matasa na arewa ne ko na Najeriya?
Na arewa.
Ka fara gamsuwa da yanayin fitar da 'yan takara da ake yi, wanda kuke ganin cewa ya kamata a riƙa samun sauyi wajen kawo sababbin jini a cikin wato madafun iko na Najeriya a siyasance?
To Alhaji Umar, watan ba wanda zai ce maka an samu wani sauyi. Domin an siyasantar da kuɗi, an mai da siyasan ta zama ta kuɗi.
Ta kuɗi.
Tun lokacin da muke ta kiraye-kiraye cewa shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu a yi dokan direct primary, ma'ana ba ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, a samu, saboda ba wani maganan delegate. To yanzu in ka lura, wanda ya fi ba da kuɗi shi ake zaɓa a wasu jam'iyyu da suka iya shagalinka.
Iya kuɗinka, Shagalinka, to.
To ba dimokuraɗiyya ba ne. Kuma a je a ɗo mutumin da bai san kimansa ba wai shine delegate, kuma yana da ubangida, abinda ubangidan nan yake so shi zai zaɓa.
Lallai kuwa.
Wannan kuma ba daidai ba ne. Muna ta kiraye-kiraye tun lokacin, na ce abinda President Buhari zai mana shine ya sa mana hannu a wannan doka wanda gwamnoni suka yi ca suka hana, saboda su kawo waɗanda suke so su gaje su, su gaje su. Yau jam'iyyata tana a primary election, jiya tana yi na gwamnoni da 'yan majalisan jiha.
Jihohi, eh.
Labarai daga wajeje daban-daban ba daɗi. PDP da ta kammala waɗannan, yanzu sauran na shugaban ƙasa, labarai da ke zuwa duk ba daɗi.
Duk ba su da daɗi.
Ka yi maganan matasa. Alhamdulillah, wasu matasan sun amsa kira.
To,
Yanzu a jiha ta Bauchi akwai matasa guda uku waɗanda suke neman gamna.
Bauchi.
Akwai Honorable Nura Manu Soro.
Soro,
Matashi ne. Yana neman gamna kuma ya tsaya da gaske yake yi. Akwai sanata wannan Bauchi ta Tsakiya, sunan shi ya kubuce mu, Halliru Jika.
To, okay, to, shi ma Matashi ne.
Matashi ne. Yana neman gamna.
Duka a jam'iyyar APC ne?
Duk a jam'iyyar APC, kuma duka suna amfani ne da kiran da muka yi ta yi a samu matasa su zo, domin iyayenmu sun gaji kuma sun ki yadda cewa sun gaji.
Shiga.
Sun gaji, eh.
To kuma dole matasa su fito. Yanzu rahoton da nake samu a jihar Jigawa, dan wajen Sule Lamido matashi ne, ya zama dan takara a jam'iyyar PDP. To duk da yadda ya so, ba na son a dinga cewa don uba ya yi gwamna ɗa ya zo.
Wannan ba dimokuraɗiyya ba ne. Amma idan ɗan yana da abin da zai iya abin nan wanda ko ya fi na uban ko yana da basira, a zaɓe shi ya yi, domin ya cancanta da tsarin mulki bai hana shi ya tsaya ba.
Na'am. Yau wato shine dama ƙarin hasken da nake so, wato hana shi takarar shine tauye Eh, na'am,
Yawa, tsarin mulki masa haƙƙi. Amma a jingina da ubansa ko ubansa ya jingina ya sai ya sa ɗansa dole akan mutane shine laifi.
Oh, da ƙarfi to. Oh.
Ka bar mutane su, in ɗanka ya fi kama su ce a zaɓi ɗanka. A Amerika an yi, uba ya yi, ɗa ya yi, jika ya yi shugaban ƙasa.
Haka ne,
To amma mu a yanzu a tilasawa ake yi. Matasan mafi yawa yanzu za su faɗi. Abu siyasan ta koma hannun 'yan kasuwa. To tun da hajiya siyasa ta koma hannun 'yan kasuwa, babu wani nasara da za mu samu. Yau in kana da kuɗi ka sayi delegate, na gani a rahotanni a social media wasu ma suna bi suna karɓe kuɗin su da suka bayar.
Lallai an yi haka.
Wasu na ce wai ba su kyauta ba, ni kuma na gani sun kyauta, tunda na baka ka nema na baka.
Eh, kuma baka yi min abin da ya kamata.
Baka yi mun abin da baka nema ba, ba zan baka ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ka nema na baka. Muna ce a zaɓi cancanta, su suna nan. Abin da zai zo ya biyo bayan zaɓe, duk wahalan da muka shiga, sakamakon Allah zai kama mana wa'innan delegate, kuma ba za su tafi free ba, ba za su tafi free ba. Ai ana shan wahala, mutane na neman mafita, sai suka zo suka mai da harkan kasuwanci.
Kasuwanci.
To duk mutumin da ya ɗauki rayuwar al'umma ya sayar saboda a bashi kuɗin da zai je ya ci abincin yau da gobe, sashi ya yi wata 2 yana ci.
Lalle kuwa. In ma ya kai, eh.
Zai kare ai. Amma kuma bai isa yau ya zo yana kuka da cewa gwamnatin da ya kafa ba ta masa kaza bayan ta biya ka.
Ko ba ta masa adalci. Lallai.
Ka cuci al'umma.
Lallai.
To shi yasa da muka ce a kore waɗannan maganan delegate, ba sa taimakawa kowa, za su zama masu kuɗi ne. Yanzu wasu, yanzu kama a jiha na Bauchi, akwai inda jam'iyyar mu ta ce three delegate, maza biyu mace ɗaya. Akwai inda aka hana matan, aka hana matan delegate. To ina amfanin tsarin jam'iyya ne?
Eh, saboda ba za a juya su ba ne ake gani.
Saboda kuɗi na nan a jiki.
Oh, to.
Eh, akwai kuɗi. Duk irin mu saboda kuɗin ai mun haƙura, mun zuba musu ido. Yaushe nake da miliyan 50 in je in biya in sayi fom zan nemi gwamna? Kuma wannan so in zo yin aiki wa mutane. To wa'in matasan da suka yi ƙarfin hali suka amsa kiran mu suka fita saboda kuɗi. Yanzu rahotannin da nake samu kafin in zo program ɗin a jihar Plateau an yi zaɓen fidda gwani na APC. Ga matasan su ɗan yaro Ba duk ba su samu ba.
Duk ba su samu.
Wayanda suke da hazaka, suke da tunani, suka san jiyan, sun san menene ake yi. Yanzu wasu gwamnanin da ake zaba, wannan abin hannunka ba za su iya operating ɗinsa ba, kuma wai gwamna ne. Kuma yanzu an bar magana rubutu.
Oh, eh, zamani kenan yana canzawa.
Zamani.
Oh, Eh, na'am.
Sun ƙi yarda da canji. Sun ƙi yarda da canji, ba za su iya ba.
Eh, to wannan in tari ban tari numfashinka ba, maganar delegate ɗin nan da kake yi, a lokaci guda shugaban kasa Muhammadu Buhari yana nuna jimami da takaicinsa ga yadda ake siyasar kuɗi a waɗannan zaɓuka, kuma a lokaci ɗaya mutane na ganin kamar shine ummul aba'isin da ya jawo wannan matsala, domin wasu na cewa da tun farko ya sa hannu kan ita wannan doka cewa a riƙa yin zaɓen wato ƙato bayan ƙato ko zaɓen yar tinke, to da watakila ba a samu wannan matsala ba.
Ai Umar, kun sha hira da ni akai a nan, na faɗa na ce in ita kaɗai ya mana ya sa hannu a wannan dokan kawai ya gyara mana zaɓe.
Ta biya.
So aka hana shi ya ƙi, yanzu ga abin da ke faruwa.
Kuma abin na damunsa.
Ya zai ka dame ka tunda mun faɗa. A kun kira mu mu faɗa, mun faɗa. Bai kamata ya ce yana damunsa ba. In yana damunsa zai iya ɗaukan mataki yanzu.
Gaskiya.
Akwai EFCC, sai an ce muku ku yi aiki da ICPC, doka ta ba ku dama. Mutane sun je suna ta kashe kuɗi, suna ta ɗiban kuɗin da suka hana talakawa, sun je suna ta sayan delegate. Bayan sayan delegate, ka sayi fom miliyan 100, ka zo kana kashe kuɗi na delegate. A banza zai zo ba zai zo nemi kuɗinsa ba?
Ba shakka.
Lallai kuwa.
Mutane, hajiya, mutane ba su da tunani. Wa'annan delegate ɗin, Allah sai ya yi mana sakamako tsakaninmu da su. Allah ba zai bar su ba.
To amma abin da nake so watakila mu fito da shi sarari, ita hukumar EFCC da ko yanzu ka yi bayanin cewa tana da hurumi da ikon ta kama duk wanda ta kama, a baya ta yi barazanar cewa duk wanda ya fa saka kuɗi ya sayi fom har miliyan 100 za ta bincike shi ta ji inda ya samo waɗannan kuɗin. Babu wata yiwuwar a wato waɗannan delegate ɗin waɗannan hukumomi su neme su Ko kuwa bai kai wannan dokar ba ta kai?
Ai matsalar mu ba wai rashin doka ba ne, bin dokan ne ba a bi.
To.
Doka ba su dama. Misali, delegate din da duk ya karɓi kuɗi da wanda ya bashi kuɗi, doka ba su dama su kama shi.
Yawwa.
Amma don na sayi fom miliyan 100, ba inda doka ce su je su kama ni. Na saya, misali, don tsaya takarar shugaban kasa misali, sai na zo na sami ku, kuka haɗa mini gudumawa har na samu wannan kuɗin, na je na biya.
Na je
Abinda za ta bincika, ya ne na samu kuɗin, amma ba wai ya zan sayi fom miliyan 100 ba. Yaya ne na samu kuɗin?
Haka dama ta ce za ta bincika.
Eh, ya ne na samu kuɗin? In na faɗi ga yadda na samu kuɗin, kuma ni ɗan kasuwa ne, shikenan. To amma wa'annan delegate ɗin su ne babban wa'anda za a fara kamawa.
Tun daga shaida masu abin sun ce mun ba.
Mun bayar, yawa, kuma sun bayar. Yanzu akwai ni ba dan jam'iyyar PDP ba ne, a jiha ta Bauchi akwai wanda yake neman majalisar wakilai a yankinmu a jam'iyyar PDP, Dr. Ilyasu Aliyu. Ko ƙwaya ɗaya bai samu ba.
To. A delegate ɗin.
A delegate ɗin ko ƙwaya ɗaya bai samu ba. Kuma kowa ya san ya cancanta a gurin. Kowa suna faɗin cewa ya cancanta.
Bai ba da kuɗi
Da farko sunan bayi da kuɗi kenan.
To,
Ya nuna cewa bai ba su kuɗi ba. Inda ya ba su kuɗi, ya za a ce ko mutum ɗaya Bai zaɓe shi ba a jam'iyyar PDP?
bai zaɓe shi ba?
A ce wai mutum ɗaya bai zaɓe shi ba, ai wannan ba dimokuraɗiyya ba ne. Shi yasa dama muka ce President Buhari ya yi gaggawa ya sa hannu a wancan dokan wanda aka yi maza maza aka hana, kuma gashi abin da ke faruwa. Kuma EFCC za ta cika prisoner da delegate ne?
Sun yi yawa.
Sun yi yawa, duk Najeriya ne.
To ai ni sai in ga kusan laifin ma kamar laifin masu ba da ne, ba masu karɓan ba.
Waton Hajiya, ke ba 'yar siyasa ba ne, mu 'yar siyasa ne. Za su faɗa ne, sai an ba mu kaza, sai an ba mu kaza.
Su delegate.
Su delegate ɗin za kuma su ce maka wani ma ya ba mu fiye da kaza.
Fiye da kaza.
To ya za ka yi? Mafi yawa waɗanda suka zo don gyaran yanzu suna ta faɗuwa saboda ba su da kuɗi.
Ga
'Yan kasuwa sun riƙe.
Ga Shehu Sani na Guda biyu.
Shi ma ya samu ƙuri'a biyu.
Da kuri'a biyu ya samu.
Tun da zaka ji wato a jiya ma mutane suna ta raɗe raɗin cewa wato bai ba da kuɗi ba shi yasa ya sami ƙuri'u biyu. Na ga a Twitter ma ya rubuta ya ce ƙuri'u biyu da ya samu, ya samu kira sama da mutum 300 da suke cewa wai su ne suka samu wannan ƙuri'ar guda biyu.
Kin gani hajiya, wato abin da ke faruwa yanzu kamar na shi Kwamar Shehu Sani, ƙwaya biyu da ya samu, shi har ga Allah shi yanzu bai san ma wa ya sa masa ba.
Eh, ba.
Ni abin da nake tunani ma, ƙwaya biyun wasu wanda ba su da boko a ciki, ina tsammani shine ba mistake ba su biya uban gidansu ba, suka je suka sa masa.
Oh, kuskure.
Saboda daga gani shi kwamar bai yi amfani da kuɗi ba ne.
Kuskure ne. A bai amfani da kuɗi ba, ai shi
Ya ma faɗa.
Bai yi amfani da kuɗi.
Haka
Ya ɗauka cancanta, ai ya ci sanata a wancan aguguwa da ake zuwa na Muhammadu Buhari.
Bai ba da kuɗin ba, ya samu ya wuce.
Ya samu. To an kasuwantar da abin, shi bai tuna cewa an mai da ita kasuwa ba.
Kasuwa ba.
Ya wato ba abin mamaki ba ne. Inda ya ci ne shine za a ce abin mamaki, amma don ka faɗi ba abin mamaki ba ne, tunda an mai da shi hannun 'yan kasuwa. Yawa, to kuma in muka ci gaba da irin waɗannan abubuwa da muke yi, wato muna lalata ita dimokuraɗiyya, kuma zai mana illa. Shi yasa zan sake maimaita abin da na faɗa: ba za mu yafe wa 'yan nan delegate ba, ba za mu yafe musu ba, domin sun cutar da mu. Za su zo yanzu, dole ne za a yi siyasa, kuma wayannan da suka zaɓa suka ce su ne 'yan takarar, su ne kuma za a zo a zaɓa. To kuma daga kuɗin da suka ba wa delegate, da kuɗin da suka sayi form, da kuɗin da suka yi yawo, da kuɗin suka, sai sun fitar.
Sai sun mayar.
Sun fitar ba shi.
Sai sun mayar, kuma ba kai saka yi kuka ba. Ba kuma delegate ɗin da zai zo yau ya ce wai na je kasuwan kaza, an kuɗin abu ya karu, abu kaza ya karu. Kai ka kawo, kai ne foundation.
Lallai kuwa.
Da sun tsaya sun yi abin da ya kamata, suka zaɓi mutanen da ya dace su zaɓa, waɗanda suka bari mutanen kirki suka ci, wanda ba su da kuɗi su zo a zaɓe su, su zama wakilai, su zama gwamnoni, su zama shugabanni. To sun zo sun bi kuɗi, Daren jiya za ka ji ana maganan kuɗi ne. In ka ga cartoon ma za a nuna maka ga abincin da delegate yake ci yanzu.
An ce ma delegate ɗin sun daina ɗaukan waya.
Delegate ne yanzu shine oga. To yana sayar da 'yancin ƙasan a hannun 'yan dagajin siyasa wanda ba su da Allah a zuciyarsu.
Eh. To amma yallaɓai, baka jin cewa wannan zai iya bawa ƙananan jam'iyyu wata dama da za su iya wato samun galaba a wasu wuraren, tunda su ba maganar kuɗi ɗin ake yi ba, maganar cancanta ne kila?
Ita ma karamar jam'iyya, duk wa'annan jam'iyyar sun fara daga karama ne.
To.
Yanzu aka je aka taru musu, shi ma sha'anin kuɗin zai shiga.
Zai shiga.
To amma akwai jam'iyyar da in ka je ma ba a ma santa ba. Yanzu akwai jam'iyyar da mutum ɗaya ne ya shiga ya tada ruhinta, NNPP, wanda Dr.
Eh, Kwankwaso, eh, lalle.
Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga. Kaga shigansa sai ya tada ruhinta.
Shi ya ta Eh, lalle.
Yawwa, to akwai irin wa'annan jam'iyyu da wani zai shiga ya tada ruhinta, amma ita din ma sai da shekara nawa da ya wuce NNPP ko fom din aka baka ba
Eh, eh.
yanzu an ce sai kasa.
Eh, ƙwarai kuwa.
A Bauchinmu akwai dan majalisar jiha, NNPP din ya ci. Ba bai sai fom ba.
Eh. Bai sai fom ba, eh, amma yanzu gashi sun fara sai da Eh, ƙwarai.
Yanzu kaga yanzu ana sai da fom. Karamin jam'iyyar da nake gaya maka, idan aka je mata ita ma sai an lokacin da Muhammadu Buhari ya shiga CPC ba a santa ba.
Eh. Eh. Eh, Haka ne.
Rufa'i Sani Hanga shine yake shugabanta. Da ta shiga fom ɗinta ya yi tsada.
Ƙwarai kuwa.
Aka yi ta rigima a kotuna daban-daban.
Eh, wannan ai ya faru ƙwarai.
To idan aka ce ƙaramin jam'iyyu a tashi a je a don a yi abin nan, akwai jam'iyyu irin su PRP wanda marigayi Balarabe Musa yake shugabanta da sauransu.
Musa, eh, na Kaduna.
To ai kaga ita tuntuni yana ta cewa shi jam'iyyarsa ba maganan kuɗi har ya rasu.
To, har ya rasu, eh, gaskiya shi.
Ya ce shi jam'iyyarsa ba maganan kuɗi, in za ka zo ka shiga ka bi ƙa'idodinta kawai.
Ai ko a jikinsa ma da rayuwarsa ana gane cewa shi bai ɗauki kuɗi.
An yi impeach nashi fa yana gona, yana gamna, yana gonansa.
Yana gonarsa.
Saboda bai damu ba, sun abu ne suka kawo aka ce dole sai ya yi, shi kuma ya ce shi ba zai yi ba.
Ta.
Yana gonansa da suka cire shi yana gonansa.
To.
Gwamna ne wanda kuma lokacin Kaduna har Katsina.
Eh, ya ce bai damu ba. Eh, oh, tana haɗe da Katsina lokacin.
Tuna haɗe da Katsina ya yi gwamnan.
Ah, ta ta. Eh, inda Lawal Kaita ya karɓi, eh, wanda daga
Amma kaga bai damu ba. Balarabe Musa har ya rasu ba wanda zai ce maka ga abin da ya mallaka ko yake da shi.
Gaskiya ne.
Babu. Saboda su ai aƙidan suke da shi, saboda sun tashi ne da su irin su marigayi Tafawa Balewa, su Sardauna, sun san menene su Malam Aminu Kano.
Eh, su Aminu Kano, haka ne.
To su aƙidan shine suke, su marigayi Solomon Lar, su aƙidan suke da shi.
Ita ce.
Shine a rayuwarsu, shine jininsu. To yanzu an zo an mai da siyasa ta zama siyasa ta kuɗi, jari hujja.
Allah sarki.
Yau in kana da kuɗi za ka ci. Yanzu mun yi ta kira a nan kafafen watsa labaranku wanda tana daga jikin the best, wanda muke so mu bata ma girmamawa domin ta taimaka matuka a ɗan ƙaramin lokacin da ta zo ta wayar da kan al'umma sosai, suna sauraron ta sosai saboda ta ba da dama wa talaka ya zo ya faɗi damuwansa kai tsaye.
Allah sarki. Allah sarki. Eh, na'am. Na'am. Na'am.
Babu gidan TV da take wannan in ba wannan gidan TV ku ba. Ta ba da dama, mutane kuma suna sauraro, mutane suna amsa kiran abin da Kaftan TV.
Lallai, to muna godiya sosai.
Ku dinga duba ga followers wanda suke kallo, wanda suke kallon gidan TV nan.
Eh.
In banda Kaftan TV ba, wace ce take ba da dama tana wayar da kan mutane?
Na'am.
Ka gaya mini gidan TV a nan, a dai wanda suke sashin Hausa, ban san sauran ba.
Eh.
Wace gidan TV ne take yi? Ba wai ina ikirari wa gidan TV ba, ina faɗin gaskiya ne.
Na'am.
Mu masu sauraronta da sauransu muna ƙoƙarin mu ma bata award domin ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari matuka a ɗan lokacin da ta zo, ta sa mutane 'yan kasuwa sukan saurara su ji ga abin da Kaftan TV ta faɗa.
Na'am. Wannan za mu gode kuwa. Eh. Eh.
To wani gidan TV take yin haka?
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya da wannan lambar yabo.
Ranka ya daɗe, bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu sake duba waɗansu batutuwa har ma da maganar tsaro ɗin in lokaci ya ba mu dama.
Hutu. Insha Allah masu kallon mu a daidai wannan lokacin za ku ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah, a dakace mu.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla, barkanmu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Barkanmu da dawowa.
To barka dai, ranka dai, barkanmu da dawowa. To a ci gaba da maganar dai da muke har yanzu akan zaɓukan fidda gwani na waɗannan jam'iyyu, musamman jam'iyyar ka ta APC, za a iya cewa lokaci ya ƙure kuwa, dan na saurari shi ma shugaban jam'iyyar ta ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu, yana maganar cewa delegate su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata wajen zaɓo Shugabanni. Shin za a iya cewa kawo yanzu lokaci ya ƙure da jam'iyyar za ta yi wa tufkar hanci a musamman zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, wanda nan ne magariyar tikewa don ganin cewa an zaɓi mutumin da ya dace?
Umar, ai na sha magana a kan shi Sanata Abdullahi Adamu tun kafin ya zama national chairman, tun lokacin da Mai Mala kwamitinsa ta bashi cewa ya shugabanci sasanta rigiman Kano, rigiman Gombe, rigiman, na ce dattijo ne kuma mutumin kirki, kuma ya fara siyasa tun yana ƙarami.
No. Eh haka, eh sosai sosai kuwa, eh. To, na.
To ya girma a cikin siyasa, ya tashi a cikin siyasa a matsayinsa na lauya, amma yanzu ba za ka ma san cewa lauya ba ne, dan siyasa ne kawai.
Eh. Oh, lalle.
To yana da kima, yana kuma iya faɗa aji.
Aji, haka ne.
Yawwa, shekaran jiya wancan na je na same shi.
To.
Watan dattijo ne, mutum ne wanda yake sauraron al'umma sosai, kuma mun koka ya kuma yadda zai sa ido ya tabbatar cewa maganan wannan kuɗin.
To, na, na. Yauwa. Eh, wasa da kuɗi ɗin nan.
Waton abu uku ma muka faɗa.
To, na.
Mata
A ba su dama.
a ba su dama.
Na'am, ɗaya kenan.
Yanzu akwai masu neman sanata da gafana. Yanzu a jihata ta Bauchi, a Bauchi ta Kudu, akwai Dr. Safiya Ilyasu Muhammad ta fito sanata.
Tana neman gwamna? Oh, sanata, to, to.
To a ba wa mata wa'innan irin dama. Na biyu, mun gaya wa mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya sa ido akan irin wa'innan delegate. Kuma mutum ne wanda ya san aikin. In ya samu lokaci zai magance irin waɗannan, kuma zai sa a hukunta waɗanda duk suka yi amfani da kuɗi.
Eh. To, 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 eh.
Ba shi da wasa, ya san kima, ya san darajan addininsa, ya san haramcin cewa wannan abu haramun ne.
To.
Bayan shekaru kuma mutum ne mai son a yi gaskiya. To ba zai yarda da irin wannan abubuwa ba sam sam.
To, eh. To, to.
In ya samu cikakken labari kuma labari ta zama na gaskiya, to ba zai yarda ba.
Eh, to. Eh.
Kuma shi National Organizing Secretary, tsohon mataimakin gwamna ne na Kebbi, shi ma duka sun ba da ƙarfin cewa wannan amfani da kuɗin sai sun ƙoƙari sun hana shi, sun daƙile shi.
Daƙile, eh.
Wanda ya riga ya faru ya riga ya faru, amma ba za su yadda a ci gaba da wannan abubuwa ba.
Kuma ya sake, eh, na'am, na'am.
Saboda kuma 'yan jaridu ku taimaka mana, a ku dinga fallasa abin.
Na'am.
Ku fallasa abin, ku fallasa cewa ana fa amfani da kuɗi.
Ana ƙoƙartawa, eh. Lalle.
To ai ana ji. In kuna ce ana amfani da kuɗi, ai ana ji. Mutane kuma kaga suna sauraron ku sosai a arewa.
Sosai kuwa, sosai, sosai.
To ana amfani da kuɗi kuna faɗan nan suna ji, kuna kuma ku yi program akan illan karɓan kuɗi da illan tsaye da 'yancin ƙasa gaba ɗaya akan wannan abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ku dage akai ku taimake mu.
Na'am.
Yawwa.
Insha Allah.
To a ƙarshe, kamar ga lokaci yana ɗan hararen mu, mu duba irin batutuwa musamman na rashin tsaro. Za ka ga maganar fasinjojin jirgin nan da aka ce sun ba waɗannan 'yan bindiga sun ba gwamnatin tarayya wa'adin mako ɗaya, in ba a yi musu abin da suke buƙata ba za su kashe waɗannan fasinjoji. A kudu maso gabas musamman, inda wani sabon salo na kashe 'yan arewa, musamman ita wannan mata Harira da aka kashe ta da 'ya'yanta har guda huɗu. Me za ka ce akan irin waɗannan abubuwa da suka ƙi ci, ka ce ma kamar ƙaruwa suke koyaushe?
Alhaji Umar, kun sha hira da ni a nan. Na yi magana a harkan tsaro wanda har na ce mutane yawanci ba su san harkan tsaro ba.
Harkar tsaro.
To za su sai su yi abin da ma zai dada hargitsa harkan tsaro.
Eh, sosai.
Akwai wasu malaman addinai duka biyu wanda ba su taimakawa wajen taimaka kan harkan tsaro din.
Wajen, eh, eh.
Na farko, wa'innan mutane da suka kai hari wa jirgin ƙasa, suka kashe na kashewa, suka ɗebi na ɗebewa.
Lallai kuwa, lallai.
Kun tambaye ni kwanan baya a nan cewa sun sake wani saboda rashin lafiya da tsufa. Na ce muku ba su da wannan amana, ƙarya suke yi.
Da su. Eh, lallai ka faɗa ƙwarai. Eh.
Ƙarya suke yi. Idan sai dai su ce an ba su kuɗi sun saka.
Ƙwarai.
Akwai wanda ya fi waɗannan wanda suka sakin tsufa, ba su sake shi ba.
Akwai su ƙwarai.
Na samu labarin cewa akwai matan da ta aihu a wannan gurin,
An haka, an yi haka ƙwarai.
ba su sake ta ba. Yanzu sun fito suna ce wai sai an yi musu kaza kafin su yi kaza. Abin da kaina yake ɗaurewa, wa'innan mutanen a wani duniyan suke ne?
To.
In dai a duniyar mu nan ne za a san Inda suke.
Inda suke.
Yau misali na ɓaci gwamnati, zaka ga an san duk inda nake, sai an zakulo ne.
Eh, sosai.
Amma yaya za a yi a ce a bar mutanen nan suna yin abin da suka ga dama? Na san cewa shugaba Muhammadu Buhari ba zai taɓa yarda a ci gaba da kashe mutane irin wannan haka kawai ba gayar ba dalili ba, ba zai yarda ba. Kuma yanzu haka ran shi na ɓaci, amma kullum kiran da muke yi shine wa'innan jami'an tsaron suna fa masa ƙarya.
To ba a gaya masa gaskiya.
Yawwa, ba su gaya masa gaskiya. Shi yadda muka san shi da aƙidansa na baya son kashe ko kaza, ba zai yadda ga ana wa al'umman da yake shugabanta kisan kiyashi irin wannan ba.
Kisan
To amma waɗanda suke sagaye da shi ɗin nan ba sa gaya masa gaskiya. Yanzu an kama mutane, ina tsammani sun yi kusan wata 2 zuwa
Sun yi wata 2 ƙwarai, kwanan su 61 yau.
To suna hannu. Da suka nuno su rannan, na ga sun nuno mutum shida, mata uku, maza uku.
Shekaran jiya sun saki wannan
Abun tausayi.
Gaskiya ne.
Abun tausayi. Kuma duk waɗannan da suke yin wannan abu talakawa ne. Akwai wani minista a Uganda da ya ce in talaka ba su yi abun nan ba fa, su za su shiga wuta.
To.
Aka ce me ya faru? Ya ce to me kashe mutum talaka ne, mai zuwa ya sa bom a kasuwa talaka ne, mai zuwa ya je ya sa wani guba mutane su mutu talaka ne, mai garkuwa da mutane talaka ne. To yanzu sun je sun ɗebi wa'annan bayan Allah sun ajiye su watanni nawa. Mutane nan da suna da kuɗin da kuke bukatan nan da sun bayar.
Da sun Bayar, gaskiya ne.
Ba su da shi. Wannan ba tausayi a gurin, kuma Allah ba zai bar su ba. Mu dai muna gaya wa Allah, tunda yanzu mun koma ne muna gaya wa Allah. Na biyu, tambayan da ka yi, abin da ya faru a kudu maso gabas, waton ai ba yau suka fara ba. Kaga sun kashe Sun kashe Gulak.
Ba yau suka fara ba. Lalle kuwa an kashe Gulak.
Honorable Gulak sun kashe shi a gurin.
Kwarai kuwa.
Motocin Dangote sun kona, sun kashe direbobi. Akwai shanu da suka banka mata wuta, suka kashe direbobin trelolin, suka kwashe.
Ta'addanci daban-daban.
Ta'addanci daban-daban. Amma abin da kaina yake daurewa, har yanzu ba wani shugaban siyasa da ya fito ya ce ya la'anci abin da suke yin. Yanzu na kwana-kwanan nan, mata ne da 'ya'yanta huɗu da cikin da take tare da shi.
Har ma da ciki, tsalle.
Cikin nan 'ya'ya biyu ne, ɗaya ne, Allah kaɗai ya sani. Suka kashe su ba tare da wai hakkinsu ba, ba abin da matan nan ta yi. Idan 'yan arewa ne suka muku laifi, matan ta muku laifi, 'ya'yan cikinta da ba su ma zo duniya ba sun yi laifi.
Laifin nata kenan kawai, 'yar arewa ce.
To ba zai yiwu mutane a zuba ido wasu suna ɗaukan doka a hannu a bar su ba. Mu muna roƙo a wajen hukuma ta tahi tsaye ta magance irin waɗannan abubuwa, domin babu kaga mu shugabannin al'umma da Allah ya ba mu shugabanci na arewa, na dattawan arewa, matasa, muna ta kira kullum a zauna lafiya, kuma har gobe ba za mu gaji ba. A zauna lafiya, kada wani ya ɗauki doka a hannu. Yanzu kamar ni misali, addini na ya hana ni in kashe mutum, kaga ba zan yi ba tun da ina biyayya wa addini na. Addini na ya hana ni in ƙone dukiyar mutum, ba zan ƙone ba tun da addini na ya hana ni. Addini na ya hana ni kabilanci, to ba zan yadda da wannan abu ba. To idan shugabannin ba za su tashi su yi maganin wannan ba, mu da bakin da za mu ci gaba da mutane ku yi haƙuri, a zauna mu dage mutane kada su ɗauki doka a hannu, amma gwamnati ta tsaya ta yi maganin abu nan. Yanzu matan nan dole sai an bi mata hakinta. Ina ƙungiyoyin da suka fito akan Deborah da aka kashe ta?
A Lalle kuwa duk an yi
Ina suke? Yanzu duk sun yi shiru, sun yi shiru. Akwai waɗanda suna a'a mene Allah wadai. Banda vice president ba, ban ji mutumin da ya Allah wadai da abin da ya faru da wannan mata da 'ya'ya huɗu da cikin ta take da rashi ba. Shi kadai ya fito ya ce abun kyama ne. A Benue ya faɗa.
Yaho, zuwan sa.
Eh, ya ce abun kyama ne, Allah ya Allah wadai da wannan abu.
Ko da yake ita ma ƙungiyar kan na ga ta fi
Na Kaduna. Ai ba na ƙasa ba ce.
Oh, ta Kaduna Oh, to.
Eh, ta Kaduna ne. Joseph Hayab, ai ka san yana da nutsuwa, yana da tunani. Shi ya yadda ai shi dan arewa ne. Yawa, ai ƙungiyar kan ta ƙasa yanzu ba ga wannan da aka taba ta ba, wasu sun bata gida da iyayensu gida da sauransu.
A Rivers.
To abinda aka yi ma wancan, Wannan ta'addancin da aka yi ma wannan mata da 'ya'ya huɗu da ciki nan ya fi muni.
Ya fi Sosai.
A ba ma haɗa.
Ya fi ai wancan akwai tsila.
Eh, akwai tsila ma a ce ta lakaci faɗa ne,
Amma wannan menene menene yawa
Ba a san laifinta ba wani.
eh.
wannan ba a san laifinta ba. Aka yi mata. Ina ƙungiyoyin?
Ƙwarai kuwa.
Har su Komar Shehu Sani da suka dinga maganganu a kai din, ina suke yau?
Ga Femi Fani Kayode dai.
Femi Fani Kayode da su Wole Soyinka duk sun fito.
Eh, ba su ce komai ba.
Ina suke? Ina suke? Ina suka ɓuya?
To ranka daɗe, wannan hoɓɓasa da za a ce gwamnan jihar Anambra ya yi, ya ja layi, wanda in muka kula da yawan gwamnonin nan na kudu maso gabas suna tsoron su yi magana akan ita wannan ƙungiya ta IPOB. Wannan namijin ƙoƙari da Soludo ya yi na jan layi cewa zai fara martani, zai fara yakan waɗannan mutane, bai kamata ba kuwa sauran gwamnonin wannan yanki su ma su yi karatun ta natsu, su gane cewa waɗannan mutanen ba harinsu ba wai su samu ƙasar Biafra ba ne ba, watakila so ma suke su tashi Najeriya baki ɗaya?
Waton ai shi Soludo ya zo da kyakkyawan manufa.
Na'am.
Kaga tun da ya zo ya ce su daina abin da suke yi.
Eh, ya yi kira da su zo su
Ya ce su daina, su zo su zauna su faɗi damuwa. Ya tashi ya je ya ga Nnamdi Kanu da yake tsare.
Eh, ya je. Eh.
Yana neman maslaha. Shugabannin arewa da
Oh, wasu sun fahimci ziyarar to ba daidai ba, don wasu na ganin cewa kamar ya kai ziyarar ƙarfafa masa gwiwa.
Wasu na ganin cewa masa gwiwa.
To.
Yana daga cikin ai ya zauna da wasunsu a can, yana neman tunda kun ce wancan ne kuke yi don shi, bari in je in zauna, menene damuwan?
Eh. Oh. Eh. Oh, to.
Babu fa shugaba in ba na 'yan iska ba da zai so ana kashe mutane.
Eh. Eh.
'Yan Anambra da suke arewa kawai, ba zan ce 'yan kudu ba, ya zai yi da rayuwarsu in ya bar can ana kashe 'yan kuma abin da kanmu mu 'yan arewa, shugabanni a arewa ke damun mu shine sun ce Biyafara suke so.
Eh, gaskiya, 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 gaskiya.
To menene kawai dan arewa kuke tabawa? Ba kwa taba dan South South, ba kwa taba dan South West, sai dan arewa.
Gaskiya. South West. Me dalili?
Me dalili? Don muna shugaban kasa? Mu muka hana ku shugaban kasa? Tun ba a haife mu ba Zik ya yi shugaban kasan nan.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi shugaban kasan nan.
Ƙwarai.
Wannan Aguiyi Ironsi ya yi shugaban kasan nan.
Ya yi shugaban ƙasa shi ma Inyamuri ne.
Duka Inyamuri ne.
Eh.
To mu a North East, mu a North East sai mu ɗauki doka a hannu don ba mu yi ba.
Ga Alex Iko, eh. Lalle.
Babban kujerar da muka shi na mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar.
To, ok, Tafawa Balewa ba a sa shi a oh, Prime Minister ne, eh, ba, eh, ba shugaban ƙasa ba ne.
Prime Minister ne. Eh, Prime Minister ne. Ba shugaban kasa ba ne, Prime Minister ne.
To.
To Atiku kaɗai muka yi. Yanzu shi kenan sai mu tada hankalin kasa mu yi ta kone-kone cewa dole sai an ba mu. Yanzu gashi muna da 'yan takara sun kai uku a North East na shugaban kasa.
Na shugaban ƙasa, eh.
Akwai shi Atiku, akwai Bala Muhammad, akwai wannan ma'aikacin banki dan Maiduguri nan.
Eh, wannan menene sunansa, Hayatuddin.
Hayatuddin. Duk sun fito neman shugaban ƙasar nan. 'Yan arewa ta gabas ne. Shikenan yanzu sai mu ce in ba a ba su ba sai mu tada hankali. Kuma dukkansu sun zaga, particularly da Atiku da Bala Muhammad sun zaga duk jihohin Najeriya nan. Shi Hayatuddin din ne ban bana following ɗinsa, ban san ko ya zaga ba.
Eh, haka, eh, ya ɗan zagaya, eh, ya zaga.
Kuma yawa. Amma sai shi kenan mu 'yan arewa ta gabar sai mu fito da gatari da abun nan mu dinga buge duk wani wanda ba namu ba ce sai an ba mu shugaban kasa. Ku fita ku nema a gurin mutane. Sun fita suna nema. Sun fita suna nema. Mu ne fa ɗan arewa ta gabar ɗanmu zai fito ma mu zaɓi wanda ya fi shi.
Lalle, lalle ana yin haka.
Ka duba Atiku ya sha tsayawa sai ka ga a jihata ta Bauchi sun zaɓi Buhari.
Lalle kuwa.
Ba mu zauna mun yi kabilin ce mun ce a tunda ai Atiku daga North East ne bare mu zaɓe
Eh,
A zaɓe.
shi ba.
haka dai.
An zo mun zaɓi Yar'adua.
Na'am.
Duk muna wannan. To abin da mu muke kira shi ne wannan ƙasa tamu ne. Kada mu yadda wasu su zo suna sa mana wani ƙabilanci da addini. A zo ana kashe mutane ba tare da hakkinsu ba, kuma ba za a bi musu hakkinsu ba.
Kin so bana.
Muna roƙon gwamnati ta tashi tsaye ta bi hakkin mutanen nan da aka kashe, kuma a tabbata an hukunta Waɗanda suke ɗaukan waɗannan doka a hannu, domin ba wanda ya fi ƙarfin doka.
To, Haka ne. To ranka daɗe, lokaci ya ɗan mana halinsa, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da ka samu damar shigowa.
Muna godiya sosai da wannan gudunmuwa. Ba shakka kai ke masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda duka shirye-shiryen namu tun daga wato rukunin farko har zuwa wannan rukuni na hira da bakonmu na yau ya kasance. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 za ku ji mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu a madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau, wato Honorable Umar Musa Gital, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, da kuma madadin ita kanta hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, muke cewa mu yi lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya.
Ga Kaftan TV na.